Abin da muka ce shine, tunda jihadin nan mataki mataki ne, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Hadisi annabi cewa ku yi jihadin nan da bakinku da dukiyarku da kawukanku. Yanzu mafi karanci da baki za a yi, za a iya da dukiya, ko da ba tashi an buga buga ba. Shine abin da ake nema, ko da wannan a ce al'umma musulmi farko su ringa yi. Ina fatan fahimta, domin na rantse muku da Allah, ba ta yadda da lumana, kuna ji na, da lumana wai bature zai bari addinin musulunci, ƙarya ne wallahi. In dai da lumana ne kafiri ya bari addinin musulunci yadda Allah saukar da shi, wallahi ba zai yi ba, zai taɓa yiwa ba. Dole sai ya zama kaza baki san alhamdu ba sai ta juka a makogoro. To idan ya san idan ya buga shi ma akwai consequence da zai biyo baya, to shine sai a zauna lafiya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka kada mu zama mu koma mu zauna waje ɗaya mun ƙi mu struggle wajen ɗaya taimakon addinin mu. Ɗan wa musulmi muna da yawa, kamar mu dai a Najeriya, ka duba population ɗinmu da yake ƙaruwa, ana bi ana kashewa a Zamfara, a Katsina, a ina ne, ana bi ana kashewa, amma har yau ba mu rago, ƙaruwa rago yawa muke. In ma za a ƙara census, a ƙara lissafi, za ga mun ƙaru ne ma. To me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu islamizing da suke cewa islamizing ko? Me yasa ba mu islamizing ɗin Najeriya ba? Laifi ne? Yanzu su kan da kiristoci in sun zaga dama za su yi kiristantar Najeriya, ba su yi ba? Kuɗin da suke kashewa da hidimar da suke yi inda zai yi. Ina fatan fahimta. Ba wai constitution ba shi ya ce kana dama ka kafa addinin ka ba, kuma ka yi campaign, ka kira mutane a bauta abin da kake so? Eh, yau idan ka ce fanka ce Allahnka za ka bautawa a Najeriya, kana da ‘yanci ka bauta mata, kuma ka kafa ɗaki, ka je ka sa signboard, ka sa a rediyo, ka kira mutane zo sun ga zama su bautar fanka. Constitution ya baka dama. To mu ne sai a ce ba za mu yi ba? Allah sa kuna fahimta ta. Har sai ga shugabanninmu suna kyamai irin wannan magana, suna ƙwarin sai sun yardar da su. Wallahi ba su da wallantar da hankali yahudu walan nasara, wallahi ba su taɓa amincewa da kai ba. Allah samu dace. Ku daina jin, musulmi su daina jin tsoron su, su daina jin tsoron faɗin gaskiya ƙarar a kansu. Fito su yi magana, kuma suna da backup, suna da backing na constitution ɗin Najeriya da duniya ma, tun da right religion, right na addini fundamental na duniya ne. Allah ya kyauta. Jiya mun ba ku misali cewa kamar akwai wasu mutane suna nan, su Baban Chinedu da baban da wai ɗayan ma Adam Ashaka, suna ta ƙoƙari. Muka ce abin da suke nema ƙoƙarin dawo da mutane cikin haske na addinin musulunci, suna raba su da duhu na kafirci. Malaman da an musunta za a zauna na ɗan ba su taro sisi suna ɗan kanta shine ke gagara. Su kuma talakawa ne, ba masu kuɗi ba. Da haka masu kuɗi su fito su taimaki wannan bayan Allah ɗin. Sannan ƙungiyoyin addini da muke so a musulunci, kowace ita ma ta yi. Ƙungiyar Izala ta kwamiti na zuwa musuluntar da maguzawa da kiristoci. Fitiyanu ita ma ta yi musuluntar da maguzawa da kiristoci. Wane ne kowa ya yi, a ji a shiga da aiki. Amma dai gaskiyar magana, wannan babu yana neman taimakon malamai, yana neman taimakon kuɗi. Sannan malamai kuma su je kira Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka, su ringa ba su shawara cewa ku yi kaza, ku yi kaza. Sarakuna da 'yan siyasa, ko da ta ɓoye ne, su ringa ba su ƙarfin gwiwa da taimaka masu wajen su shiga su yi wannan aiki wanda namu ne gaba ɗaya. Idan ya zama mun yi haka, watakila mu zauna lafiya. Ina fata kun fahimta. Wa'annan arna da aka, wannan kafirai da aka makala mana a arewacin Kaduna, da ake ƙoƙarin a ƙirƙiro su a arewacin ina, kudancin Kaduna kai, da wanda ake ƙoƙarin ginawa a kudancin ina, kudancin Kano. Ina fatan fahimta. So ake yanda muke da kudancin Kaduna da yawansu aka ce kiristoci ne kafirai, to haka suke so a Kano ma a samar da haka, Katsina ma a samar da haka, sai zama babu zaman lafiya. To mu ƙoƙari mu yaɗa hasken addinin musulunci, sai mu ga da za a yi.
Mu bi su can har kuɗin su ma mu je mu musuluntar da su. Allah samu dace. Da haka wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ƴan uwa musulmi, kowa ya ƙoƙarin iyaye ƙoƙarin sa wajen ganin addinin Allah ya tabbata, ya ɗaukaka. Huwa jtabakum, ko ba komai dai Allah shine zaɓe ku, ya zaɓe ku cikin wani al'umma ɗin, kamar da Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafiya alkhairin wata al'umma da Allah ya taɓa fitarwa don amfanin al'umma. Ina fatan fahimta. Kuntum khayra ummatin. Sannan Allah ya ce al-mu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billah. Ko yawwa, su mu'mini ƴan uwan juna ne, suna umarni da abu mai kyau, suna hana mummuna. Dan haka huwa jitabakum, Allah shi zaɓe ku, ya zaɓe mai sa maka zama al'ummar manzon Allah. Wa kadhalika ja'alnakum wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu alaikum shahida. Allah ya zaɓe maka zama mu ne mafifitan al'umma. Hadisi ya tabbatar Sahih Bukhari, annabi yake cewa mu ne waɗanda Allah ya zaɓa ya fifita. Nasara Yahuda an ba su aiki, suna kai azar sai jikin su ya sare, ya zama su cancanci wannan ladan da aka sa ba. Nasara aka ba su, suka kai la'asar, jikinsu su ma ya sare, ya zama su cancanci wannan alkhairi din ba. Mu sai muka zo mu ne tsakanin la'asar da magariba, al'umma manzan Allah, mu muka karasa wannan aiki din, mu muka cancanci dukkan waɗannan alkhairai din. Zaka mu ne mafiya alkhair al'umma, mu ne muka zuwa ƙarshe. Ikon Allah kuma mu ne za mu fara shiga aljanna, mu ne muka zuwa ƙarshe, kuma mu ne mafiya yawa a cikin aljanna. Ga za ka tashin kiyama mutane ga sunan furjik fululu, to amma mu ɗan tsoro kuma mu ne kaso mafiya a cikin aljanna. Da haka huwa tabakum, Allah shi ya zaɓe mu. Malam suka ce kuma a nan huwa tabakum, Allah shi ya zaɓe ku dan ku ba addinin sa kariya, kar ku ba addini zama a wulaƙance. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya maku wani kunci a cikin addini ba. Ma'anar haka, idan ba kya iya azumi saboda shayarwa ko saboda mene ciki, sai Allah ya ce mene a cikin addinin musulunci sai zama cewa ki aje azumin naki. Amma da cewa aka dole dole tunda ke musulma ce, kina shayarwa sai kin azumi, kina da ciki sai kin azumi, kaga akwai kunci da nauyi da wahala. Sai Allah ya ce a ke ki aji, yanda zuwa cikin asari, ko ba haka ba, ke ki aji ki ciyar kawai. Ba ka da lafiya, sai aka ce a ba dole sai ka azumi ba, ka bar azumin ka ci abincin ka, in ka warke sai ka rama. Ba a sa mana kunci a ciki ba. Ba ka da lafiya, ba ka yi sallah tsaye, aka ce ka zauna. Idan zaman ma zai wahala, aka ce kwanta kai sallah a kwance. Duk an mana sauƙi wani abu. Za ka yi tafiya kana azumi, ka sha wahala, kana maka aji azuminka, ka zo karama. Ina fatan fahimta. Wato duk inda kunci ya zo kuka kalla a cikin addinin musulunci, to sai Allah ya samar mana da wani sauƙi a cikin sa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani kunci a cikin wannan addini na musulunci ba. Allah ce billata abikum Ibrahim, ku bi addinin mahaifinku Annabi Ibrahim. Wato mahaifinmu, idan an magana da Larabawa ya zama abiku ana nufin babanku su Larabawa kenan da kuma wanda suke biye da su, wannan zai inganta akan haka, domin Larabawan da ake magana su a lokacin Qurayshawa gaba ɗayansu asalinsu yana koma zuwa ga waye? Zuwa ga Annabi Ibrahim. Kuma ya tabbata a cikin Larabci na addini akan ce da kaka a ce da shi baba, kakanka sai ka ce da shi babanka a Larabci, kamar da ya tabbata cikin Suratul Baqara ko an kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima. Za mu bauta Ubangijinka, ubangijin iyayenka, sai ya ce Ibrahim. To kaga Annabi Yaqub ai ba dan Ibrahim ba ne, jika ne. Ina fatan ba Larabci akan ce kaka a ce da shi abu. Millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim, ma'ana kakanku Annabi Ibrahim. Wannan shine aqidarsa ta addinin musulunci. To ku wannan aqida ta addinin musulunci din. Kuma malamai suka ce zai iya waƙa din ta ɓangaren addini, sai mu ce yanzu kamar muna cewa Gumi ubanmu ne, Abubakar Gumi bai haife mu ba, ba ma ɗan dangantaka da shi ba, amma dukkan kun na ce ai Abubakar Gumi, Allah ya ba babanmu ne. Akwai wanda ji wani bambara kwai? Ba wanda ji bambara kwai, amma me ake nufi? Uba ne a cikin addini ko? Yau wato sai ya zama millata abikum Ibrahim, an magana tana yi da dukkan wani musulmi ne kenan, cewa babanmu a cikin addini shine Annabi Ibrahim. To mu bi wannan aqida ta sadin. Ina fatan fahimta. Ittabi'u millata abikum Ibrahima, ma'ana ku bi addinin mahaifinku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ne ya sa muku suna musulmai. Sammakum, sai ya sa muku suna musulmai min qablu, kafin saukar wannan alqur'anin da kuke tare da shi. An fahimta? Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine sanya muku suna musulmai kafin saukar alqur'ani din, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa fi hadha, haka a cikin wannan alqur'ani din, a cikin wannan addini din ma dai shine sanya muku suna musulmai. Kun fahimta? To yanzu waye ya sa mana suna musulmai? Eh, Annabi Ibrahim ko? To akwai malamai suka ce haka din, amma kun kalli ayar da kyau ba zai yi zama haka ba. Saboda mene? Huwa alladhi sammakum muslimin min qablu. To Ibrahim na iya shiga wannan labarin cewa shi ya sa muku suna musulmai kafin wannan alqur'ani, sai ce tun a zamanin sa. To wa fi hadha fa zai a ce shi ya sa mana suna cikin alqur'ani a wannan qur'anin kuma? To ai san da aka saukar qur'anin ba shi kuma. Kun fahimta? Da haka mace zance mafi nagarta a wannan fasarar, huwa sammakun muslimina min qabli hadha, ai Allah shine sanya mana suna musulmi. Sunan da Allah ya ba mu shine musulmai. Shi ya sa mana musulmai. Duk wanda suka yi musulunci kafin sauka alqur'ani tun daga lokacin Annabi Adam, sunan su mene? Musulmai. A wannan alqur'ani ma da Allah ya saka, wanda shine sako na ƙarshe mafi alkhairi da Allah ya saukar, sunan me kenan shi ma? Musulmai. Ina fatan fahimci wannan abun. Sunan mu kenan musulmai. Duk inda muka je sunan mene? Musulmi. Wa sammakul muslimina min qablu fi hadha, shine ya sanya muku suna musulmai tun a da da kuma a yanzu sunan musulmai. Da haka wannan shine suna za mu ga proud da shi, suna za mu ga alfahari da shi, muna tutiya, muna tunƙaho, muna jin daɗin ana kiran mu da shi. Ina fata kun fahimta. Da haka duk inda kake, kai ɗan musulmi, kar ka ɓoye kai musulmi ne, ka bayyana a surarka ta musulmi. Kar ki je wani wajen ki ji kunya sa hijabi, ki bayyana hijabinki, ki sa niƙabinki, ki ɗaure, ki wanke, ki goge hijabinki da kyau. Ina fatan fahimta. An ce a kaza kaza, ke kuma ga ki wallahi kyakkyawa, amma duk kin ba ce ai ni musulma ce. Haka musulma take yi. To shikenan, mu an rane ko haka bai sun fara faɗa. To ko ka san ko ku menene, amma inda ni musulma ce, haka Allah ya ce in yi, shikenan kawai. Ko wajen aiki ne, ke teacher ce, ina fatan fahimta, ko kuma ke ma'aikacin wajen abin nan ne, ki shiga ki ta addinin musulmi da hijabi ki har ƙasa, ba uban da ya ce ga irin kayan da ake sa dole a wajen aiki. Ina fatan fahimta. Ki sa hijabin ki daga sama har ƙasa, ki ɗaura fuska kamar da mu zo mu bayani in mun zo wannan lacca ta ƴancin mata ɗin nan, sharuɗa da ake da su wajen in mace ma za ta aiki, to akwai sharuɗa da malamai suka fitar cewa sai ta cika sharɗi kaza, sharɗi kaza, da ka ce akwai shiga irin ta addinin musulunci. Sannan kuma ba ruwanta da duk firar da ake wadda ba a ta aikinta ba. Wani zai ce, "Oh, wance ka, Allahu akbar, ke kin je an yi kaza da kaza, ana abin nan." Ba aiki na ba ne wannan. Ci gaba da aikin ki na aiki kawai, ci gaba da marking ɗin paper. Ita wancan ko magana ba ta zo wajen abin nan. A to Allah in mu da bar mu zama ustazan nan, ba ruwanki, kake ba shi amsa, ci gaba da aikin ki. Saboda in dai mace na zuwa cakuɗaya maza da mata, na gaba da gaya muku ji shine sai an samu fasikai, fasikan da su sai sun latsa, sai sun latsa. Idan ya latsa ba zai iya ta kanshi da kanshi ba, sai mene? Sai biyo wata ta waje, wata lalatacciya, in ta tanga saki akan hanya. Allah shi kyauta.
To huwa sammakum muslimin, sunan za mu ga alfahari da shi kenan. Duk inda kika je, duk inda ka je, ka bayyana a musulmi. Shi sa kun ga ba wai sai an kira ka da suna musulmi ba. Wato musulunci sai maka wata siffa wadda da an ganka ma ba sai an tambaya ba. A ka'ida musulma mace ana so ta rufe jikin ruf. Ina fatan fahimta. Fuska ba tsiraici ba ce da tafin hannu, amma idan ta ga waje kaza akwai shakka, to a wajen sai ta saki niqabinta. In ta ga sun zura mata ido suna ta kallo, sai ta saki niqabinta kawai, inda bakin gilashin ta ta kwama. Ina fatan fahimta. Ba wani rahama kawai wuce abin nan. To kaga da kaga wannan sai ka ce musulma ce? Ba ka tambaye ta ba. Dama musulmi ke yin haka ko ba haka ba? Aha, to shi kuma namiji akwai siffar da Allah ya bashi da kaga zaga da musulmi ne, shine ya bar gemu. Ina fatan fahimta. Ya kawo hula ya kwama ko ya hada da rawani, sannan tufafin shi kai ya kuskure ya wuce idan sawu. Kuma to abu to musulmi ke kula da wannan abin, kuma gashin baki yayi ko ya kwashe gaba ɗaya ko ya rage can ƙasa. To wannan siffa ce ta zahiri wanda kaga zaka gane musulmi da ita. Haka ake so. Wani yaro ana abin Malam Musa mai shawi, yaron shi ya je wajen wata jarabawa a nan a Kano na scholarship na Turkish ne, na Turkiya ne. Ya je scholarship jarabawa, sai zo a na uku ne ko na biyu ne ko na manta, amma dai a wannan category din haka. Na wani scholarship ne za a ba scholarship za su yi karatu. A wai da aka zo za a zo za a yi irin taron nan a yaba masa, a ba su kyaututtuka. Ya zo da jallabiyar shi har ƙasa da hular shi da abin nan. Wai sai wata mata irin arnan da ke wajen masu shirya ƙurin wata ce mashi a'a, ta kira shi wai ya za ka zo a haka? Ta kira wani ɗalibi wanda Allah ya je ya cire suit ɗin shi, coat da necktie da wando, ya bashi aro. Ina fatan fahimta. Ya bashi aro sai ya sa, sai ya cire waɗannan kayan namu na gargajiya da addini, ko ba haka ba? Sai ya cire, sai ya fito a smart, sai ya fito a ɗan gayu a ɗaɗɗe. Mun fahimta? Yaro sai ce to ai ba wancan kayan ne suka zo da mun suka ci jarabawa ba, waɗannan ne suka ci. Ina fatan fahimta. Amsa ta fita ko bata fita ba? Yace ba wancan kayan ba ne, waɗannan ne suka ci. To dan me za a ci a cire su kuma? Wa buhital ladhi kafara, ta ji kunya. So malam su da gaske suke, ba sa son su ga mazahir na addinin musulunci yana bayyana ne. Ya za a ce duk an tara da ƙabilu da su Ezekiel da Cinyere duk sun haɗu, a ce wannan sunan shi Abdulrahman ko Abdullahi ya zauna da hijabi da dogon riga da hula ya bubbuge su gaba ɗaya. Ta ya za a yi haka kuma ya bayyana a musulmi? Kenan za a kada su wataran kenan. To an koka da kuɗin. Mun mai abin ko? Allah shi kyauta. Da haka dinda kake ka bayyana a musulmi ya kai dan uwa, kakka ji kunya bayyana kai musulmi ne. Kun fahimta? Yawwa, huwa sammakul muslimina, Allah shi ne sai muku suna musulmi min qabl, tun kafin ya zo. Wa fi hada, a cikin Qur'ani ma sunan ku dai musulmi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To wannan dole ba da amsa, saboda na ji wasu malamai suna inkarin kuma cewa da muke ahlus sunna wal jama'a, cewa wai sai dai a ce musulmi kawai. Faɗin ahlus sunna wal jama'a, a ce wani su ahlus sunna ne, wani kuma a ce mu'tazila, wani a ce kaza da kaza, baya tunkuɗa wannan suna na mene? Na musulunci. Abin da yana maka haka, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akwai ansar ba, ba akwai almuhajiruna ba? Allah ma da kanshi kira suna mene? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina taba'uhum wasabiquna, ya ce min almuhajirina wal ansar. Kiransu da suna muhajiruna da ansar ya tunkuɗe sunansu na musulunci. Me yasa to aka ce da su muhajir da ansar? Bambance wata sifa ce. Muhajir shine wanda suka boro maka daga garkansu suka dawo, ko daga ina suke dai, ko ta kabila kakin ka zo in hijira kai sunanka mene?
Muhajir. Shi kuma ɗan gari wanda aka haifa mai asali masu gari sunansu mene? Ansar. Kenan ana so a tantance waɗannan da waɗannan saboda kowa da irin siffar da yake da shi. Wannan siffar su sune ƴan gari, wannan siffar su ko su ƴan baƙi ne ƴan gari. Mu haɗu akan wani abu guda ɗaya, shine mene? Shine musuluncin. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka kuma aka ci gaba da tafiya har ba rasuwar manzon Allah, har jihadi da aka ringa zuwa, ai lokacin da kamandoji musulunci suka raba al'umma ma zuwa ga kabila kaza kaza kaza, amma sai a cikin musuluncin su. To me yasa mu muke cewa kan Ahlus sunna wal jama'a? Saboda fitina ce ta faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu bayan tafiyar sahabbai, aka samu aqidu sun lalace, an samu aqida masu musun abin da manzon Allah bai karantar ba, masu musun abin da annabi bai karantar, masu kawo abin da annabi bai karantar ba, masu cewa Allah bai da iko akan aikin bayi, masu zagin sahabban manzon Allah. Ina fatan fahimta. Masu cewa in dai kana da imani ka je ka tsula duk yadda kake so babu komai, masu cewa kaza, abubuwa na fitina kala kala. To sai aka ce waɗanda suka saura akan, suka tabbata akan abin da manzon Allah da sahabbai suka zo da shi ɗin nan, sai a ce da su Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana waɗanda ke biya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu tafiya akan jama'ar irin jama'a ta manzon Allah sahabbansa, wannan wanda suka kiyaye wannan biyayya akan addini irin da manzon Allah zo da shi, sai a ce da su Ahlus sunna jama'a. Waɗanda suka kawo bidoyi kuma kowa sai ya koma zuwa ga shugaban shi na bid'a din ko kuma ga aikinsa. Mu'tazila ce da su mu'tazila, jahamawa sunan su jahamawa saboda Jaham shine shugaban su. Ina fahimta, an fahimta. Rafida kuma a ce da su rafida saboda aikinsu da magana suka faɗa ga malamin su. Ash'ariya a ce ash'ariyawa saboda malamin su shine ba ash'ari. Haka saboda a tantance al'umma ne kawai, amma ba dan wai wannan ya kore sunan addinin musulunci ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Da aka cewa Ahlus sunna wal jama'a, wannan ba wata magana bace sabuwa, a'a, muna nan akan musulmin mu Ahlus sunna wal jama'a dan bambanta da ƴan shi'a da ƴan bid'o'i da ƴan son zuciya da sauransu. Ina fata kuma an banda ka zo da wani karatun baka taba jin dan an ce Ahlus sunna jama'a ba ana nufin musulmi ba, ko kuma ana tura kalmar musulmi ba, ba haka ake nufi ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce li yakuna rasulu shahidin al shahidan alaikum, domin manzon ya zama mai shaida akan ku ranar alkiyama, wa takunu shuhada ala nasi, ku kuma ku zama shaidu akan mutane. Ranar alkiyama annabi zai shaida akan mu, shine mu kuma musulmi za mu yi shaida akan sauran annabawa. Annabi Nuhu, da aka aiko ka sako, kayi abin da aka saka? Sai ce na yi ya Allah. Waye shaidan ka? Sai ce mutanen annabi Muhammad. Sai a tambaye mu, Nuhu yayi sako? Sai mu ce eh. Ya aiko ka san haka? Sai mu ce gashi nan suratul Nuhu ta faɗa, inna arsalna nuha ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an yatihim azabun alim qala ya qaumi. Sai ce gashi nan mutanen annabi Nuhu, Hud fa, Salihu wane ne? Duk mu za mu zama mai shaidu akan wayannan mutane din. Sai Allah ya ce faqimus salata, dan haka ku wannan al'umma da Allah ya zaba, to ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka ta dukiyarku, wa tasimu billahi, ku yi riko da Allah ka takam, ku riƙe Allah, shine wa tasimu billahi, ku yi riko da Allah madaukakin sarki, ya zama shine madogararku. An fahimta? Ya zama Allah ɗin nan madaukakin sarki shine wanda za mu riƙe zama dogara a dukkan al'amuranmu. Ba mu da tunanin wani zai iya mana abun ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah samu dace. Allah ce fa ni'mal maula ko wa ni'man nasir, huwa maulakum, Allah shine majibincin lamarinku. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da majibincin lamari, ma dalla kuma da mai taimako, shine Allah Maɗaukakin sarki. Lalle kan ma dalla da Allah ya zama shine mai taimakon mu, shine majibincin lamarin mu. Idan ko muka riƙe Allah din, babu shakka Allah zai wani majibincin lamari kuma zai zama mai taimakon mu duniya da lahira. Allah ka samu dace. Shi wannan shine ƙarshen wannan sura da muka karanta. Za mu shiga sabuwar sura insha Allah ta'ala. Sura za mu ke suratul mu'minuna, wato sura ta mu'minai kenan ko suratul mu'minuna. Wannan sura Kamar da aka ji, sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, wanda kamar da aka san al'adu a cikin addini shine sura wadda aka sauka a Makka ta fi tattauna masail na abin da shafi tauhidi, aqida, tashin alƙiyama, magana annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar sakamako ranar kiyama, sannan sai kuma kissoshi da kuma ɗabi'u na gari. Surorin Maka sun fi tattauna matsala ɗin. Surorin Madina su kuma sun fi tattauna abin da shafi hukunce-hukunce, hukuncin sallah, hukuncin zakka dalla-dalla akan zakka, hukuncin aure, hukuncin idda, hukuncin azumi, hukuncin kaza. Madina sun fi tattauna abu saboda mene? A Maka ana asali ake so a fara ginawa tukuna, foundation ake fara ginawa, shine aqida, tauhidi ya fara zama ya ƙarfi, domin ja'in jan da ake fama tukuna kenan. Ina fata kun fahimta. Kuma saboda wancan da muka lissafa, sallah, azumi, zakka, aure, hajji, wane ne, wa'annan duka da ake lissafa waɗannan, idan babu wancan ɗin ba su da amfani duka. Wancan ɗin ba su da amfani. Wannan tauhidi sai ya tabbata da kura, wannan imani da annabi sai ya tabbata, imani da ran kiyama sai ya tabbata, to sannan sai a samu kuma wancan sai amfani. Da haka a zaman manzon Allah a garin Makka, abin da ya fi tattauna, ko in ce surorin sun fi tattauna magana aqida da tauhidi. Daga cikin wannan suran akwai suratul mu'minuna, za ka cewa tana tattauna tauhidi da aqida. Allah samu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am. To wannan sura, kamar da aka ji mallam ya karanta mana ayoyin guda 11. Wasu malamai suna ambatar sababin nuzul na wannan sura ɗin. Imam Qurtubi yake cewa rawal Baihaqi min hadisi Anas annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Imam Baihaqi ya rawaito hadisi daga Anas cewa annabi wai ya ce lamma khalaqa Allahu jannata adn, lokacin da Allah ya halicci aljanna, garasa ashjaraha biyadi, Allah da kansa sai ya daddasa bishiyoyin da ke cikin aljanna. Kun san aljanna waje ne mai inuwa sosai, wa dhillin mamdud, inuwa za ka ta tafi shu mai zip mai tsawo haka na malam. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Yan aljanna ba ruwansa da zafin rana, ba kuma sanyi mai cutarwa. Ina fatan fahimci wannan abun. To aljanna ba wani abun. To da Allah ya dasa wannan bishiyoyin da hannunsa, sai kala, sai ce kala laha, sai ce da ita aljanna, takallami, to ke aljanna ki yi magana, ki ce wani abu. Fa kala, sai ce qad aflaha almu'minuna. Ita aljanna ce ka lalle mu'mine sun gama samun rabo, sun gama cabawa, mu'minai sun gama samun rabo.
Aka ce kuma wa rawan Nasa'i an Abdullah bin Sa'ib qala hadartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath fa salla fi qibal Ka'aba fa qalana alayhi fa wada'ahuma an yasari faftata suratul mu'minuna falamma ja'a dhikr Musa aw Isa alayhi masal akhadhatu sa'ala faraka. Akhrajahu Muslim bi ma'anahu. Wancan hadisi da muka kawo na farko cewa da Allah ya halicci aljanna ya gama shushuka mata bishiyoyi ya ce ta magana, ta yi magana ce lalle mu'mini sun samu rabo. Haka malamai suke kawo wannan hadisai da yawa, Ibn Jarir al-Tabari dole suke kawo, sun kawo wannan kissa. Sai dai malamai suka ce gaskiya duk isnadan wannan kissa cewa Allah ya shuka bishi aljanna ya sa aljanna ta magana ta ce mu'mini sun samu rabo, babu shakka na duk ba su inganta ba. Ina fata ba ne asbabun nuzul da yawa da ake kawowa da yawa mafi yawansu ma in ba ka ce mafi yawa ba, ba su tabbata ba. An fahimci wani abun ko? Amma wannan hadisi da makaranta cewa manzon Allah lokacin da aka yi fatuhu Makka da ya je sallah yana kallon Ka'aba ya karanta suratul mu'minuna har sai da ya zo inda yake ambata Annabi Musa. Akwai kissa Annabi Musa cikin sura ɗin da Annabi Haruna. To a lokacin sai tari ya kawo manzon Allah, sai manzon Allah ya ruku a daidai wajen. Wanda nuna cewa in kana sallah kana limanci sai tari ya kama ka, ba dole ya kama kanka ba, sai ka ruku daga wajen nan ne karatun ya tike. Allah samu dace. Wannan sura ta fara da ambaton wasu siffofi ne. Siffa mafi girma da fara ambata shine qad al aflahal mu'minuna. Mu'minai lalle babu shakka sun samu babban rabo. Al falahu shine babban rabo mai girma wanda kuma baya gushewa, shine al falahu. To mu'minai sun samu babban rabo mai girma. Suwaye mu'minai? Shine kamar da manzo Allah ce an tu'minu billahi ko wa mala'ikati ko wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khair. To wanda ya hada waɗannan siffofi din shine ake ce mumini kawai. To inda mutum ya cika wannan siffa to babu shakka ya samu babban rabo. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan ga wasu siffofi da suke da alaƙa kana sallah kana jin tsoron Allah. Wasu ga ce alkhushu'u din kuma shine natsuwar gabbai. A gaggabanka sun natsu sanda kike sallah a ganki a tsanake. Kun fahimta? Da haka daga cin abin da kuna kana baka da khushu'i kuma shi da ga mutum na wage wage ana sallah da an ce ke ke sai dan waga shi ma gani. Ina fatan fahimta. Akwai alamar khushu'i a nan wajen? Akwai alamar rashin khushu'i ko ba haka ba? Saboda kana sallah amma hankalinka na can waje ne. Kana mene? An ce kake kawo ga gani wasu ba sai dan waga sannan goto ana abin nan. Ana wani abu ta kara ka gina haka. Ko abin nan. Ayi nan ayi waige abin nan kaga mutum na soshe soshe yana ta motsi motsi ya gigyar wannan abu babu khushu'i a cikin wannan sallah din. Ina fatan fahimta. Babu magana kuma. Da wasu bata al-khushu as-sukut. Ina fatan fahimta. To waɗanda ake yabo waɗanda samu falahu a nan wajen to shine fa sai wanda suke alladina fi salatihim khashi'una, su ne masu sallah da khushu'i a cikin sallar su wanda babu waige-waige babu mene. Sannan kuma wasu malaman sun fasar al-khushu shine al-khudu'u wa tadarru'u lillahi ta'ala, shine zan mutum yana da kankan da kai da sallama Allah madaukakin sarki. To a dunkulen dai kalo da kyau shine khushu'i kamar da malamai suka ce shine jin tsoron Allah, wanda jin tsoron Allah din shine zai haifar maka da mene? Kankan da kai ga abin Allah madaukakin sarki din. Shi zai haifar da mene? Natsuwar gabbai din a cikin sallah din. Kun bai wani abun ko? Shine zai haifar maka da ganin girman wanda kake ganawa da shi din. Idan kana son ka gane haka shine jama'a, idan za ka yi sallah, annabi ke cewa mai sallah ya gane cewa yana gana da Ubangiji ne. Duk wanda ta tsaya gaban sallah ta ce Allahu akbar, ma'ana kin saranda gaba ɗaya, kin sara wa Allah Maɗaukakin sarki, kin bar komai da komai, domin ya fi komai girma shi wanda ke zo gaban shi ɗin. Shi yasa da ke cewa mai sallah Yana fuskantar ubangijinsa ne. Da haka aka ce ko kaki kika yi, kar ki tofa gabanki, sai dai a hannun hagu, in kuma a ƙasa ne ki tofa a ƙasan da ki rufewa. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Saboda mene? Kina gane Ubangiji ne. Mai Ahalari kuma yake cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, ya bubbuge zuciyarsa, ya kakkaɓe ta da dukkan abin da ke cikin duniya, ya sai dai na gana da Allah Maɗaukakin sarki ne. Almusalli yunaji rabbahu. Wannan ya zo a cikin hadisi cewa mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Da haka jama'a, sallar da ta mutum amfani ita ce irin wannan abu. Sallar da mutum ya yi babu khushu'i, babu halarto da tunanin zikirin da yake yi da abin da yake karantawa, za ta iya sauke mai nauyi, yayi ne kawai. Misali, kai sallar azhar, sallar ka gaba ɗaya inda liman sai da in sun kalla sai ta yi sallar ka. Amma tun da aka fara kana can kana tunanin zubin adashin to, musamman sallar ta kusa ko ana tunanin zubin adashi, ana tunanin tela ma za a samu ɗinkin sallah ko ba za a samu ba, ana ta wancan tunani har aka gama sallah. Wataƙila za a ce da ita ma wai me liman ya karanta ne ma yanzu, in ba ma sabon da ya karanta ba, da za a duke shi a sallar ba tana ake haushi ma. To wasu malamai suka ce in ta yi wannan sallar ta sauke nauyinta, mutum ya sauke nauyin da ke kan, ba za a ce bai sallar azhar ba ko la'asar kuma ba ya yi, amma tana iwa mutum ya tashi gaba ɗaya bai da ladan komai kuma. Duk alkhairan da aka tattala wa masu sallah sai mutum bai samu ba. Kun fahimta? Wasu malama suka ce kuma sallar ba ta yi ba, dole sai an samu hudurul qalb, zuciya da gaban jiki su ba da hankali a cikin sallar da ake yi. Ina fata kun mutu wannan abin. Wasu hadisi suka nuna cewa a iya yin sallar a haka, gwargwadon ja'in ja da kai da shaidan a cikin sallah din, kana ƙoƙarin ka mai da hankali akan sallah, shi kuma yana cuso maka wasu tunani, kana turewa, ka kuna ja'in ja da shi kenan, haka za a yi. To gwargwadon haka sai Allah baka lada na ƙoƙarin samun natsuwa a cikin sallah da kuma faɗa da shaidan. Ina fata ka fahimta, an fahimci wannan abun. Sai ka samu ladan ka ninki biyu. Ko kuma in ka biye masa, ka samu ladan inda ka samu hudurul qalb, inda kuma ka je kana tawassuli can kuma ka rasa. Da haka wata ran wani zai sallah, ga ku kun yi sallah gaba ɗaya ku 100 a bayan liman, wani sai samu lada 90%, wani ya samu kashi 80%, wani 70, wani 50, wani 40, wani 10 ma zai samu ka, wani kuma zero. Da haka al'amarin sallah ya wuce wasa. In kin zo za ki sallah, ki aje duniya cikin ta. Shi yasa ake so kafin kai sallah aka sunnanta mana arrawati. In kin zo ki fara, za ki fara nafilfili tukuna. To wannan na alwala da nafilfili yana ɗan rage maki tunanin duniya da abubuwa da ke cikin abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sallah da kuke kallanta ita ce annabi ke samu kwanciyar hankali da ita. Idan ran shi ya ɓaci, yana so ya samu relief, sai ya ce sai ya fara sallah. Sai ya fara sallah. In lokacin sallah ya kuma sai ya ce arihna biha ya Bilal. Bilal, hutar da mu kayaniyar duniya da sallah, je ka kira mana sallah. Da haka manzo Allah ya zo yana sallah sai ya manta da me ake ciki a duniya. Kun fahimta? Akwai wani tabi'i ko wani sahabi ma shi Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair, idan aka ce za a mai operation a jiki, cewa ake bari a bari sai ya fara sallah. In ya fara sallah sai ya zo a tsatsaga, a yanka, a cire abin da a cire, yana sallah ko motsi ba zai ba. Aka ce idan ya zauna, Abdullah dan Zubairu yana sallah ko yana zikiri a gaban masallacin Ka'aba, kuciya sai ta hau ta zauna, ta shagalin ta kwai za ta mata kwai ta tashi, amma yana nan zaune bai motsa ba. Akwai dai abaiban mamaki sosai a irin ibadu na salafus salih, yadda suke samun natsuwa a cikin sallah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Mallam ya samun 00, insha Allah za mu ja birki. In Allah kai mu gobe, sai mu tashi darasi akan waɗannan siffofi na 'yan aljanna. Ina wa kaina fata Sannan na muku fata waɗannan siffofi za mu karanta, Allah azurta mu da ku da su gaba ɗaya. Allah tabbatar mana da su har ran za mu haɗa shi. Allah kuma ya sa mu cikin masu babban rabon aljanna. Domin na san duk fatashin duniya, duk wanda ya kalli rayuwar nan ya san duniyar nan wallahi tallahi ƙarya ce. Kun fahimta? Wallahi duniya ƙarya ce. Wa ila wala ishta alfan summa alfaini ba'da ko fala budda min yawmin tasir al-qabr. In zaka shekara 1000 ka ƙara 1000, ƙarshen mene lamari dai a kabari zaka ƙare. Tsutsa ta zo ta ci jikinka, ƙwari su ci jikinka, ka fara wari, in ba da arfewa ba shikenan da an shiga uku. Domin me duniya kenan jama'a? Wallahi Allah lahira ita ce daidai. Shi yasa Allah ya ce wal akhiratu khairun, al lahira ita ce mafi alkhairi, sai mafi tabbata. Da haka Allah ka azurta mu da lahira. Allah ka ba mu duniyar da ba za ta shagaltar da mu daga lahira ba. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Da Allah wani turo.